Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Nabo da Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanka na farko ko zuwanki na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Oga Habib. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Oga Habib ya ƙunsa. Oga Habib, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Garin Abuja. Wani tafkeken kamfani ne, a samansa an sa Sanat Yogurt. Daga ƙasan sunan kuma an yi rubutu da ƙananan baƙi kamar haka: Sanat Yogurt Company. Tsaye nake ina kallon tsaruwar Sanat Yogurt Company. Ina nan tsaye sai na ji wani yana cewa, "Barka da fitowa, Oga Habib." Ko da na juya don ganin wannan wanda aka kira da Oga Habib, na makaro, sai dai motar da ya shiga na bi da kallo. Ko da na duba motar da kyau, sai na ga mota ce mai matuƙar tsada. Motar na bi da kallo, motar black ce. Gudu sosai motar ke yi. Sun yi tafiya mai nisa sosai, don har sun shiga garin Kaduna. Tafiya suke sosai. Su biyu ne a motar, Oga Habib sai direban shi. Habib cikin siririyar muryar shi mai cike da izza ya ce, "Bilya, tsaya." A ɗan tsawace ya yi maganar. Wannan nature ne na Habib, haka yake a bisa lurar da na yi mishi. Bilya cikin girmama ogan nashi ya ce, "Oga Habib, lafiya za mu tsaya a nan? Ka bari mu shiga gari mana. Ka san yanzu ba ko ina ake parking ba." Habib cikin tsawa ya ce, "Bilya, na ce ka yi drop ɗina a nan, kana kawo min wasu questions?" Bilya tsayawa ya yi. Habib ya ɗauki faran da ya sha ya rage ya fita da shi. Bilya direba da mamaki ya bi Habib da kallo. Ya ce, "Oh, wai daman gayen nan fitsari zai yi yake min wani mazurai?" Habib da sauri a ɗan tsorace ya dawo yana haki, alamun kamar ya ga wani abin tsoro. Bilya direba da sauri ya buɗe ma Habib murfin motar ya shiga. Bilya cikin girmamawa ya ce, "Oga Habib, lafiya kuwa?" Habib kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Bilya, gawar mutum na gani an jefar." Bilya cikin tsoro ya tada motar za su tafi. Habib ya daka mai tsawa ya ce, "Me haka? Baka ji abin da na ce ba ne?" Bilya direba cikin bin umarnin ogan shi Habib ya tsaya da motar, ya kalli Habib ya ce, "Oga Habib, za mu ɗau gawa ne a mota? Ka san fa yanzu rayuwa ba kamar da ba. Gaskiya risk ne, oga, mu ɗauki gawar da." Tsawar da Habib ya yi ma Bilya ne ya sa ya yi shiru. Habib cikin ɗaga murya ya ce, "Ka fita ka duba min ka gani." Bilya fita ya yi kawai don ba shi da yadda zai yi. Amma a ainihin gaskiya a tsorace ya fita. Bilya cikin tsoro ya fita ya dudduba, amma bai ga wata gawa ba. Bilya dawowa ya yi, ya kalli Habib cikin girmamawa ya ce, "Oga Habib, ban ga gawar kowa ba fa." Habib tsaki ya ja, ya fito daga motar. Habib na tafiya, Bilya na bin sa a baya-baya. Habib kallon Bilya ya yi, yana nuna mai abin da ya gani. Ya ce, "Can meye?" Da ɗan ƙarfi ya yi maganar, yana nuna gawar mutum da ya gani kwance a gun. Bilya cikin tsoro ya ce, "Oga Habib, za mu fa jefa rayuwarmu cikin haɗari."
Tsawar da Habib ya yi ma Bilya ce ta sa ya yi shiru. Ya kama bakinsa bai ƙarasa faɗin abin da yake faɗa ba. Habib cikin ɓacin rai don ya tsani a riƙa jayayya da shi. Cikin fushi ya ce, "You are very stupid. Ina magana kana magana? Bilya, baka da wani amfani wallahi." Idan da sabo Bilya ya saba da faɗan Habib. Hakan ya sa Bilya cikin bin umarnin ogan shi ya ƙarasa inda gawar take. Bilya cikin al'ajabi yake kallon gawar matashiyar budurwar. Bilya matsawa ya yi kusa da ita. Sai ya ji kamar tana numfashi kaɗan-kaɗan. Hakan ya sa Bilya dawowa inda Habib ɗin yake tsaye. Cikin girmamawa Bilya ya ce, "Oga Habib, ba gawa ba ce, don da alamun tana numfashi." Habib ba tare da ya kalli Bilya ba ya ce, "Ka ɗauko ta ka shigo mu tafi." Bilya da mamaki ya kalli Habib, amma gudun kar ya yi laifi ya sa bai ce komai ba, ya bi umarnin ogan nashi. Ya je ya ɗauko ta. Habib tashi yayi ya koma seat ɗin direba ya zauna. Ita kuma Bilya ya shimfiɗar da ita a mazaunin baya. Tafiya kaɗan ta idasa da su Oga Habib Kano. Suna shiga Kano sun yi tafiya ba wani sosai ba. Habib ya ce, "Bilya, samu gu kai fakin." Bilya tsayawa ya yi, kamar yadda ogansa ya umarce shi ya ce, "Oga Habib, mun tsaya." Wata private hospital Habib ya nuna ma Bilya ya ce, "Bilya, ka shiga hospital ɗin nan ka kai ta. Ka shiga hospital ɗin nan ka kai ta." Bilya kamar zai yi kuka, don shi a ganinsa idan ma taimako Habib ɗin ke son yi, to shi ya yi da kansa mana, sai ya bashi wahala haka? Bilya ba don ya so ba, ya ɗauko wannan baiwar Allah da ke kwance kamar matatta, ya shigar da ita hospital ɗin. Bilya na shiga aka amshe ta. Bilya kallon likitan yayi ya ce, "Likita, don Allah, tare da ogana muke, ki bata duk wata kulawa da ya kamata, zan dawo yanzu." Likitar cikin mamaki ta kalli Bilya ta ce, "Haba bawan Allah, ya za a yi ba mu san ka ba, ka kawo mana yarinyar da ba mu san takamaiman abin da ke damunta ba, kuma ka ce mana wai za ka je ka dawo? Gaskiya an mana irin haka da yawa a nan Kano, kuma ba sa dawowa. Gaskiya hakan ba zai yiwu ba." Bilya cikin roƙon likitar ya ce, "Kar ki damu, insha Allah ni zan dawo ne miki alƙawari." Likitar kallon Bilya ta yi ta ce, "Are you sure?" Bilya cikin tabbatarwa ya ce, "Yes, I'm very sure, insha Allah." Bilya number shi ya ba likitar ya ce zai dawo ba da daɗewa ba. Bilya fitowa ya yi inda ya yi fakin ɗin motar Oga Habib. Ya shiga. Habib bai tambayi Bilya ya suka yi ba. Shin tana da rai ko bata da rai? Me ke damunta? Bai tambayi komai ba. Shi ma kuma Bilya, ganin bai tambaye shi ba, ya sa shi ma ya ja bakinsa ya yi shiru. Direct inda Oga Habib ke da meeting Bilya ya kai shi. Bilya na yin fakin Habib ya sauka. Hotel ɗin da za su yi meeting ɗin. Lokacin da Habib ya shiga har sun gaggaji da jiran shi, don har ma sun fara fidda ran zai zo. Inda shi kaɗai suke jira dama. Habib bai fi awa ɗaya da shiga taron ba, ya fito ran shi a ɓace. Habib cikin jin haushi ya buɗe murfin motar ya shiga, ran shi da alaman ɓace yake. Habib na shiga ya kalli Bilya cikin jin haushi. Ya ce, "Ja mu bar gurin nan, aikin banza aikin wofi." Bilya da sauri ya sa ma motar key suka bar gurin. Bilya cikin jin tsoro ya kalli Habib, ganin ran shi kamar a ɓace yake ya ce, "Oga Habib, ina za mu?" Habib shiru yayi, yayi banza da Bilya. Bilya ci gaba da tafiya yayi ba tare da ya san inda za su ba. So yake ya ƙara tambayar Habib, amma kuma yana jin tsoro. Wayar Habib ce ta yi ringing. Habib da sauri ya yi picking call ɗin, don ringing tone ɗin na momin shi ce.
Habib cikin sakin fuska da murmushi. Dan in dai kaga Habib na waya yana murmushi, to mutum ɗaya ce, wato mahaifiyar shi. Habib cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Mommy na, kina lafiya?" Ban ji mai aka ce ba daga can ɓangaren, sai dai na ji Habib ya ce, "Mommy, ina hanya fa, na kusa, don Allah ki jira ni mana." Ban ji mai momin Habib ta kuma cewa ba. Sai ji nai ya ce, "Mommy, ki bar su kawai. Ni dama na san ba wai maganar kirki ba ce. Dan dai ma kin matsa min ne shi yasa na zo. Mommy, wai fasaha suke so mu saida masu. Su ma su riƙa irin yogurt ɗinmu a ƙasarsu. Wallahi Mommy, tsabar haushi, ko magana ban musu ba na bar gun. Dan da na san wannan maganar ce, Allah Mommy da ban je ba." Can ɓangaren ban ji me ake cewa ba. Sai dai na ji Habib na mata fatan Allah ya dawo da ita lafiya. Kuma dan Allah kar ta daɗe, kamar yadda ta yi wannan karon. Bilya ko jin wayar da Oga Habib ce ta sa ya fahimci komai. Habib ya gama abin da ya kawo shi Kano. Yanzu Abuja za su nufa. Hakan ya sa Bilya ya kama hanyar Abuja. Tafiyar 4 hours ta kai su garin Abuja. Bilya direct gida ya yi da Habib, don ya san ba zai koma kamfanin ba. In dai ya yi tafiya baya komawa sai washegari. Bilya na aje Habib ya koma kamfani. Don Bilya aiki biyu yake ma Habib. Yana aiki a Sanat Yogurt, sannan kuma shi ke driving ɗin Habib duk inda Habib za shi. Albashi mai tsoka Habib ke biyan duk mai aikace-aikace da aiki a ƙarƙashinsa. Wannan shine dalilin da ya sa kusan duk suka jure cin mutuncin da Habib ke musu. Bilya bayan ya koma Sanat Yogurt Company, har an tashi ya koma gida. Da yake gidan Oga Habib yake zaune. Bilya bayan ya koma gida ne wayar shi ta yi ringing ya ɗaga. Daga can ɓangaren faɗa sosai take. Ta ce, "Haba, ya za a yi ka bar ni da yarinya marar lafiya, gashi ta farka tun ɗazu amma kuma baka dawo ba?" Bilya zaune ya tashi daga kwancen da yake, don ya manta sam da maganar wata yarinya. Bilya cikin damuwa, alamun shi ma bai ji daɗin hakan ba, ya ce, "Ayya, don Allah ki yi haƙuri, wallahi na manta sham. Kuma wallahi yanzu haka ina Abuja. Amma ki yi haƙuri, da safe zan ma ogana magana. Gaskiya ni ba inda zan kai ta, sai dai in ta san inda za ta," cewar likita. Bilya kashe wayar yayi, ya ce mata don Allah yana zuwa ta bashi minti ɗaya. Bilya cikin fargaba, don ya san Oga Habib ya hana shi kiran shi in dare ya yi. Habib na kwance kan makeken gadon shi na alfarma. Sai game yake a wayar shi, don shi mayen game ne. Habib na cikin game kira ya shigo wayar shi. Habib ƙin picking call ɗin yayi, har sai da Bilya ya yi mai kira uku. Habib ɗaga kiran yayi, ya kanga a kan kunnen shi. Yana sauraron abin da Bilya zai ce masa. Bilya ko cikin tsoron halin ogan nashi da ba wuya ka ɓata mai rai ya ce, "Oga Habib, daman yarinyar da muka tsinta ce ɗazu, wadda muka kai hospital. Tom shine likitar da na ba yarinyar ta kira ni yanzu akan in zo ta tafar." Habib cikin tsawa ya katse Bilya ya ce, "Bilya, kana ko da full sense? A wannan lokacin zaka kira ni kana min wannan maganar? Yarinya kuma da kake magana, duk yadda ka ga dama ka yi da ita bai shafan ba. Kar ka kuskura ka sake min magana a kanta." Wata zufa mai zafi ce ta fara karyo ma Bilya. Ko tunanin mafita Bilya bai fara yi ba. Kira ya kuma shigowa wayar shi. Bilya ko da ya duba ya ga lambar likitan nan ce. Bilya cikin rashin sanin abin da zai ce mata ya yi picking ɗin call ɗin. Tun kafin ta yi magana, Bilya ya riga ta da cewa, "Ki yi haƙuri, kin ga yanzu dare ya yi, ba damar in zo Kano. Amma zuwa gobe za ki gan ni."
Likitar jin abin da Bilya ya ce sai ta kashe wayarta. Bilya sosai abin da Habib ya yi mai ya ɓata mishi rai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.